Sashin al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Jama'a, Assalamu alaikum. Shirin namu na yau ya kai ziyara ne a garin Cece Tsohuwa, garin da suka amfana da tagomashin ayyukan gwamna Muhammadu Badaru Abubakar, ciki har da titunan cikin gari da ma fitilun kan titi domin tsaro.
Ga hanya nan ɗoɗar ciki da waje, yanzu ko allura kayar a garin nan, ga solar system he ka ɗau abarka duk dare, ga ta nan tana aiki ko da yaushe, ƙarfe 6 tana yi za ta haska ko ina, 6 in ta yi zuwa za ta ɗauke. To mu ba abin da za mu ce da wannan gwamnati sai dai mu ce Allah saka da alkhairi.
To ko yaya rayuwar mazauna wannan gari take a baya kafin a yi musu wannan aikin?
Ai ranka da mun sha wahala. Wahala ta farko, titi idan ka shigo Caicai a da baya, sai dai in Allah ya sa damuna ta yi ka bi ta gindin danga tsakaninka da gidan wani kana takawa kwalaba ta haka ko kuma gefe na ruwa saboda kwata gwajabi ka wuce. Amma mota in dai ba a tsakiyar titi na farko ba, duk garin nan ba inda babbar mota ta iya shiga ta fita lami lafiya ko da karama ce saboda ruwa.
A da ni direba ne, saboda haka daga tsohuwar Cece ina jigilar mota daga Cece zuwa Shuwarin. Wallahi tallahi wani lokaci in ruwa ya rikice ko rere sai na zaga ta Gaya da in je kasuwa. Mun samu wannan lokaci, mun daɗe muna wannan, gwamnati ta zo ta fidda mu daga wannan kangi.
To sai ku biyo mu don jin yadda ta kasance a hirarmu da wasu mazauna wannan gari na Cece Tsohuwa a cikin shirin namu na yau. Da fatar kuna lafiya masu sauraro, Zalkifil Abdallah da ke muku barka da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Aiki da Cikawa, wadda ke kawo muku jawabai da hirarraki. A wasu lokuta ma mukan ziyarci wasu wuraren da wannan gwamnati ta Muhammadu Badaru Abubakar na jihar Jigawa ta gudanar da wasu ayyuka a faɗin wannan jiha ta Jigawan. Fadar gwamnatin jihar Jigawan ce ta ɗauki nauyin kawo muku shirin domin fayyace manufofinta da ma aikace-aikacenta ga al'umma. A dakace mu.
Gaskiya na ce gaskiya ta tabbata gaskiya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Al'umma suna ce ai maka godiya.
Gaskiya ta tabbata
Na ce al'umma suna ce ai maka godiya. Gwamna.
Gaskiya ta tabbata
Sako na al'ummar Jigawa ne baki ɗaya.
Gaskiya ta tabbata
Gwamna ya ji kuma ya amsa baki ɗaya.
Gaskiya ta tabbata
Sannan shi ma da kansa ya ce ai muku godiya.
Gaskiya ta tabbata
Gwamnan Jigawa mai halin kirki mai juriya.
Gaskiya ta tabbata
Gwamna Badaru mai talame su mun maka godiya.
To kafin mu shiga cikin shirin, ga Saifuddin Lawan Maɗaci da labaran jiha.
Cibiyar 'yan kasuwa, masana'antu, ma'adanai da aikin gona ta ƙasa reshen jihar Jigawa ta ce an ware kuɗi naira miliyan 25 domin tallafawa 'yan kasuwa wajen fitar da kayayyakinsu zuwa ƙasashen waje. Shugaban cibiyar, Alhaji Muktar Muhammad Birniwa, ya sanar da hakan ta cikin shirin Rediyo Jigawa. Ya ce majalisar aikewa da kayayyaki zuwa ƙasashen waje da cibiyar sun gudanar da taron bita ga manoman jihar Jigawa kan hanyoyin aikewa da kayayyaki zuwa ƙasashen waje, inda ya ce yanzu haka mutane 19,000 ne 'yan jihar Jigawa suka yi rajista da majalisar aikewa da kayayyaki zuwa ƙasashen waje da kuma hukumar yi wa kamfanonin rajista ta ƙasa, suka sami tallafin kuɗaɗe daga naira miliyan 4 zuwa fiye da naira miliyan 10. Ya ce yanzu haka majalisar aikewa da kayayyaki zuwa ƙasashen waje za ta shirya taron bita ga mata da matasa kan hanyoyin aikewa da kayayyaki zuwa ƙasashen waje. Alhaji Muktar Muhammad Birniwa ya buƙaci manoma da 'yan kasuwa da su tabbatar da sun yi rajista da hukumar yi wa kamfanoni rajista ta ƙasa domin amfana da tsare-tsaren gwamnati. Ya ƙara da cewa kawo yanzu cibiyar ta yi wa mutane fiye da 500 rajista a faɗin jihar nan, kuma ƙofarsa a buɗe take ga masu yin sha'awar rajistar. An bayyana ƙudurin gwamnatin jihar Jigawa na inganta ilimin manya a matsayin babban al'amarin da zai kawo ci gaban rayuwar al'umma. Shugaban majalisar ƙaramar hukumar Ringim, Alhaji Shehu Sule Yudi, ya bayyana hakan a lokacin rabon akwatin rediyo mai amfani da hasken rana wanda hukumar kula da ilimin manya ta jihar Jigawa take rabawa a cibiyoyin koyar da ilimin manya.
Ta hanyar koyon karatu ta rediyo a garin Yaffai da ke ƙaramar hukumar. Ya ce gwamnati mai ci ta himmatu wajen yaƙi da jahilci ta hanyar ɓullo da managartan shirye-shirye, inda ya yaba wa Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar da sakataren zartaswa na hukumar yaɗa ilimin manya Dr. Abbas A. Abbas bisa gudunmuwar da suke bayarwa wajen yaƙi da jahilci. Daga nan Alhaji Sule Yudi ya yi kira ga al'ummar ƙaramar hukumar da su yi kyakkyawan amfani da rediyon domin koyon karatu da rubutu domin amfanin kansu da sauran iyalansu. A jawabinsa, sakataren zartaswa na hukumar Dr. Abbas A. Abbas ya ce gwamnan jihar Jigawa ne ya amince da hukumar da ta raba rediyon tare da kayayyakin karatu da rubutu ga magidanta da nufin inganta iliminsu. Tuni aka fara raba rediyoyin a ƙananan hukumomin jihar nan, inda aka fara rabawa a garin Doko da ke ƙaramar hukumar Garki da kuma garin Jigawar Ɗan Ali. To labaran jihar kenan wanda ni Saifuddin Lawan Maɗaci na karanto.
Madalla, kamar yadda kuka fara ji a farkon shirin, yau za mu yi tattaki ne takanas ta Cece Tsohuwa da ke karamar hukumar Dutse domin yin tozali da wasu ayyukan da muka tsinkayi gwamnatin Mai Talamis ta aiwatar a wannan gari. Da shigarka wannan gari dai, abinda idanka zai fara cin karo da shi shine aikin titin cikin gari ɗauke da magudanan ruwa na zamani har ma da fitilun kan titi rangadadau. Isar mu wannan gari ne dai muka nufi fadar dagacin wannan gari domin yin gaisuwa, wadda kuma cikin farin ciki ya yi murna da wannan ziyara tamu. Bayan mun gaisa ne ya umarci mai unguwar wannan gari Malam Abdullahi Garba da ya zaga da mu cikin garin domin nuna mana irin ayyukan da suka amfana da su, mu kuma tattauna da jama'ar gari. To inda muka fara zuwa dai shine babbar tashar samar da ruwan sha ta wannan gari mai amfani da hasken rana wadda gwamnatin Mai Talamis ta samar musu. A nan ne kuma muka fara jin ta bakin mai unguwa kan ayyukan da suka amfana da su a wannan garin a wannan mulki na mai girma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar, inda ya fara da cewa:
Alhamdulillah, mu yanzu ba abin da za mu ce dai mu sake gode wa Allah, mu gode wa wannan gwamnatin APC da ta yi mana wannan tagomashi fiye da yadda ba kowanne gari kowa yake samu ba. Illa wannan gwamnati da muka yi a baya, muka goya mata baya, ta zo ta dubi cancantar mu da wahalar mu da abin da muka yi mata, ta kyautata ta zo ta yi mana wannan ayyuka. Yanzu na farko aikin da aka yi mana, an mana ayyuka ga rijiya, kai ma kana gani, ga sola nan tana ba da ruwa, tana aiki, tana ba da ruwa ba dare ba rana. Ko da yaushe in ka buɗe ruwa ne, ko da yaushe in ka buɗe ruwa ne. Ga rijiyoyin ta nan guda biyu can an jona mata, an haɗa mata ruwa ba dare ba rana ko da yaushe. Kuma alhamdulillah haka muke so. Yau kuma ci gaba da muka sake samu cikin gari, yanzu za mu zagaya da kai ko ina ka duba ka gani, ga hanya nan ɗoɗar ciki da waje. Yanzu ko allura kayar a garin nan, ga solar system he ka ɗau abarka duk dare, ga ta nan tana aiki ko da yaushe, ƙarfe 6 tana yi za ta haska ko ina, 6 in ta yi zuwa za ta ɗauke, babu damuwa babu wannan. To mu ba abin da za mu ce da wannan gwamnati sai dai mu ce Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi. Wannan gwamnati Muhammad Badaru Abubakar Talamis, sai dai mu ce Allah ya sa Allah ya danƙa mai shugabancin ƙasar gabaki ɗaya Najeriya a hannunsa, domin mun san zai mana tafi haka.
Wato dai idan na fahimce ka, kun samu aikin sola ta ruwa, sannan kun samu titin cikin gari. Ga baya ga titin cikin garin an sanya masa fitilun kan titi a wannan gari naku. Kamar da kuna fuskantar matsalar ruwa ne idan muka koma ɓangaren harkar ruwa?
Eh, da muna fuskantar matsalar ruwa sosai yanda ba a ma tsammani, amma duk da mun dan fi wani wuraren damar ruwa, amma yanzu ruwan an sake wadata mu da shi yanda ba ka tsammani, domin ko dare ko rana yanzu dan yanzu wannan rijiya ko kuma ka buga ka wannan duk suna nan kamar yadda ake sa tuƙa huta, shi yana huta sama. In ka gani in ba wanki wa'insu za su yi wasu masu mahina ba, in dai na haya ne sai dai ka je ka buɗe ka ɗiba ka cika gidanka ka rufe, kuma ruwa mai kyau kuma mai daɗi tsaftatacce.
Wato dai an ja wa wannan gari kowace unguwa an sa mata kan famfo kenan.
Ai kai ganau ne ba je ba, yanzu za mu zagaya da kai ko ina mu nuna ma ka gani, a buɗe ma kuma ka ga ruwan sosai ma wannan ka heda ka tabbatar. Yawwa.
Idan muka duba ɓangaren abin da ya shafi shi wannan titin cikin gari da aka yi muku, waɗannan irin matsala kuka fuskanta a baya sakamakon rashin wannan titin cikin gari?
Eh, gaskiya mun fahimci matsalar wajen shigowa cikin gari da cakwali da wani waye baya, ko ba ka ba? Kuma da muna ɗauka duk shekara sai dai mu yi gayya a zo ana cikewa ana cikewa, to har Allah ya kawo wannan gwamnatin ta zo ta mana. Yanzu haka idan ka zo tun daga Dutse ba za ka sauka daga ko ina ba, sai dai in gidanka ka shiga ne za ka taka ƙasa, amma ƙofar gidanka in dai za ka shiga kwalta ce, sai dai kawai ka shiga gida.
An yi hadda magudanar ruwa?
Mu gwada ruwa sosai makwa, ga ruwa yana gudu, ga ruwa yana gudu sosai. Yanzu wannan da za a kwararo ruwa daga can, za ga ya zo ya wuce haka, yana tafiya kwararruka da dama, yana tafiya kwararruka suna taruwa. Gunda muke godiya da muke dan ikirari mugun da ruwan da zai taru wani lokacin shine dai ba a gyara mana shi sosai ba. Sun fara aikin amma sun tsaya, sun ce lokacin motarsu tana dan cijewa, tana makaliya saboda lauhin wajen. To dai muka dan tambaye, suka ce mana dan kwangila ya ce mana he an dai daga baya za a zo a gyara. To mun yarda akan za a zo a gyara. To kuma yana can, za mu zagaya ma ka gan shi, dan rafin da aka yi gunda ruwan can in ya taho zai fada shine yau.
A daminar bana, wato bana ba ku sami matsalar ruwa ya zauna a cikin gari ya kawo taruwan sauro wanda zai haddasa malaria a cikin gari ba kenan?
Sosai makwa, wannan ma ba mu samu ba, domin muna da ƙungiyoyi da yawa wanda ƙungiyar ma ta an yi bukin buɗe ta, domin har wakilin gwamna ma da ya zo, da ya zo aka buɗe wannan ƙungiya, aka yi bikin buɗe ta. Ita muke taruwa duk gunda muka ga da matsala za mu haɗu a gari a yi ƙungiyar da mutane da yara da ganguna, ana kiɗa, a yare titin, a sake yarewa in damuna ta kusa haka. Kuma bayan damuna ne ma muna tsaftace wajen saboda cutar malaria kar ta kama, zazzaɓin cizon sauro ko ya tare ya damu mutane. Da ikon tsalla muna ƙoƙarin, muna nan muna ta ƙoƙarin irin wannan domin ba da gudunmuwa ga gwamnati. Idan ta ma irin wannan, to dole kai ma ka ba da taka gudunmuwar.
Wata matsala da ake fuskanta shine idan gwamnati ta yi irin waɗannan ayyukan, akan samu mutane su yi buris da waɗannan aikin kuma su bar su su lalace. Wani tabbaci zaka ba wa gwamnati na kula da waɗannan ayyuka?
To tabbaci irin wannan za mu ba su na kula da wannan aika. Mu yanzu haka da muna nan muna da tabbacin da ciyamomin mu suna nan na wannan za mu nuna ma tabbas in abin da ake yi. Ko yanzu za mu zagaya da kai ka leƙa kowanne dambatu, za ka gani magudanar ruwa babu wani gu da ya cike ko yayi ya shiga ciki, yana nan a tsaftace yadda yake. Muna gudunmawa kuma wuraren gunda ba su yi su ne ba su kansu adalci. In gwamnati ta yi ma abu, ta riga da ta ma, ka kyautata ka riƙe shi da mutunci. In wata ta zo ɗora ma za ta yi, amma idan ka zo ka walakanta abun, to wata in ta zo ba za ta lura ba da kai, domin in ta ma ba kula za ka yi da shi ba.
Ayyukan da kai mana mun gode, mun gani a gazmutin bara.
Kayi mun gani alamai maita.
Ilimi ka kyautata tsarin sa, asibitin mu duka gyara.
Badarin mu bai ci amana ba.
Ayyuka na hanyoyi sabi, gwamna mun ga duka jejjera.
Kayi mun gani alamai maita.
Ayyukan ruwa birni kauye babu inda kai baka duba ba.
Kayi mun gani alamai maita. Badaru baka ci amana ba.
Bangare na noma ga taki da iri kala sai mun zaba.
Kayi mun gani alamai maita.
Haka in ka ɗau fanni na tsaro ban ga inda baba ya kasa ba.
Badarin mu bai ci amana ba.
Ayyuka na gwamnati ya saita babu coge yau dai ba zamba.
Kayi mun gani alamai maita.
Yan Jigawa lallai mun dace mun yi gwamna ba ɗan wawa ba.
Kayi mun gani alamai maita. Badaru baka ci amana ba.
Hakanan wutan lantarki ma karkara da birni je duba.
Kayi mun gani alamai maita.
Wasu ayyukan an kare su, wasu ko ana yi ba zamba.
Badarin mu bai ci amana ba.
Inda duk ya samu an fara baya kau da kai baya gaba.
Kayi mun gani alamai maita.
Ci gaban Jigawa yake buri gwamna malami ba jahil ba.
Kayi mun gani alamai maita. Badaru baka ci amana ba.
Yan kasuwar mutuntuni ya tsari don ya kyautata musu tsarin su.
Kayi mun gani alamai maita.
Bangaren matasa ya yi fama na ga yanzu ba wani su su su.
Badarin mu bai ci amana ba.
Mata su ya fara ba jari so yake su dogara da kansu.
Kayi mun gani alamai maita.
Yanzu ne Jigawa ke ci gaba sannu gwamna babba dan babba.
Kayi mun gani alamai maita. Badaru baka ci amana ba.
E ja mu je a sannu uban kirki tunda yau Jigawa ta saito.
Kayi mun gani alamai maita.
Mai kuɗi talaka sarautunmu na ga yanzu kowa ya yantu.
Badarin mu bai ci amana ba.
Babu danniya da bakin mulkin mulaka mai sasan batu.
Kayi mun gani alamai maita.
Yau Jigawa kowa na murna mun yi gwamna ba mai raini ba.
Kayi mun gani alamai maita. Badaru baka ci amana ba.
To masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa na zuwa muku ne daga nan Sawaba FM fitilar rayuwa kan mita 104.9 daga nan birnin Hadeja.
Mu da kai sai madalla, gwamnan Jigawa, mun yaba aikinka. Gwamna Badaru bai ci amana ba.
To barkamu da dawowa, yanzu kuma shirin namu zai dora. To bayan kammala tattaunawa da mai unguwan ne ya garzaya da mu cikin gari inda muka shaida ayyukan tituna a kowane sako na wannan gari.
Dauke da magudanan ruwa da kuma fitilun kan titi, har ma da kan famfuna a kowane ƙofar gida daga wancan tashar samar da ruwan sha da muka je a baya. Wannan ne yasa na nemi jin ta bakin wasu al'ummar wannan gari wadda suka nuna farin cikinsu na samun wannan ayyuka. Ga yadda zantawar tamu ta kasance da su.
To da farko dai muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma muna mai girma gwamnan jihar Jigawa godiya domin bisa sahalewarsa da jagorancinsa da yardarsa da taimakon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka yi mana wannan aiki, kuma aiki ya yi kyau, ko muna matuƙar godiya da farin ciki. Da haka ba ma iya nan mai girma gwamna ya mana ba, wanda ka zo ka gani titi ka gani physical, amma a jikin titi wato ta steel line muna da an mana gidan wanda yake kowanne gida da yake cece tsohuwa akwai famfo na kunnawa na sha na bututun ruwa. Sannan bayan wannan kuma an cire mana kwambata, an mana sola standard sola, kullum ana ba da ruwa daga ƙarfe 6 na safe har zuwa ƙarfe 6 na magariba in dai rana ta fito. Allah ya kawo mu wannan lokaci. So bayan wannan ci gaba kuma yana nan yana bibiya mana harkar asibiti da kuma sauran harkar makarantu. Mu dai tsakaninmu da Allah ba abin da mu ce wannan gwamnati sai dai godiya, ba abin da mu ce mai girma gwamnati sai godiya. Wannan shine abin da ake ciki a yanzu.
To idan muka ɗauki batun shi wannan titi, waɗanne irin wahalhalu ne da kuka fuskanta sakamakon rashin sa, musamman inda muna ta yi?
Tab, ai ranka dai mun sha wahala. Wahala ta farko, titi idan ka shigo caicai a da baya sai dai in Allah ya sa damuna ta yi ka bi ta gindin danga tsakaninka da gidan wani kana takawa kwalaba ta haka ko kuma gefe na ruwa saboda kwata gwajabi ka wuce. Amma mota in dai ba a tsakiyar titi na farko ba, duk garin nan ba inda babbar mota ta iya shiga ta fita lami lafiya ko da karama ce saboda ruwa. Dan ma a wancan lokacin mun samu shi tsohon kwamishina lokacin yana ciyaman ya sa mana an mana cikon a birji. Duk da haka dai amma zuwan mai girma gwamna ya yi mana wannan titi kuma ya shigo garin, kuma kai ma ga ka shigo ka gani, kuma muna gaya maka da bakinmu. Da haka tsakaninmu da shi sai dai godiya.
To a taƙaice kenan, yaya za mu kwatanta irin yadda wannan aikin titi na cikin gari ya sauya rayuwar ku ko al'ummar wannan gari?
To masha Allah, ko da gani dai a yanzu ga cewa mun sauya. Ba ma shi kansa garin ba, mu al'ummar garin ma mun canja sakamakon wannan titin. Na farko za ga mun kasance masu tsafta, baburan mu za ka gansu a share a wanke, sannan kuma a motocin mu za mu hau babu wani gwajajjabi ko babu wani datti, babu wasu abubuwa. Sannan kwalabatocin da muke amfani da su, mu kanmu mun yi community association wajen sharewa titin kansa da kula da drainage kansa da kuma kula da ababen hawa wajen tukawa saboda yara. Ka san akwai baki haka ko kuma yan gari mahaukata masu tuka babur da gudu akan titi saboda ba a yi tsalle tsalle ba, saboda garin babu wata hayaniya, shi yasa aka irin wannan. Wannan taya da gani an sa ta ne saboda yara, ta zama kamar an yi shi ne a kamar ran abawul, ya zama junction. To wannan du muna kula da wannan abubuwan, ko muna da kyakkyawan yaƙini cewa a haka za mu ci gaba, kuma za mu ta yi wa gwamnatin Najeriya da ma jihar Jigawa gaba ɗaya addu'a har iya illa masha.
Har ila yau dai muna tare da wani malam, ya sunanka?
Sunana Habibu Ibrahim Cece.
Kun samu ayyuka da dama a wannan gari. Akwai aikin sola na ruwa da aka samu, ga aikin fitilun kan titi.
Gaskiya ne.
Mai magana ya yi magana akan abin da ya shafi titi. Shin dama a wannan gari baya can kafin a samu wani aikin ruwan kuna fuskantar matsalar ruwa?
Eh to gaskiya mu dai a wayanmu ma tun da muka taso a garin nan ba mu taɓa tasowa a ce yau Cece gaskiya tana cikin wahalar ruwa ba. Domin tun kan a haife mu ma inji ne da ake ba da gas duk wata na water board. Sannan kuma zuwan mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar sai aka yi kwambatin wannan injin ya koma sola. Wannan sola ɗin shine ya jawo kowanne gida, kowanne layi, sai dai in baka so ba, amma kowa zai ja ruwa gidansa. Su kaga wannan ci gaba ne wanda ba za mu iya a buɗe baki ma iya godiya mu yi ta ba, har addu'o'i da sauransu daga nan har zuwa ƙarshen rayuwarmu, domin wannan aiki ne wanda ba mu ba, 'ya'yanmu ma za su zo su amfana. Sannan albarkacin wannan titin akwai mutane da yawa da da suna zaune ba su da abin yi, amma kuma dalilin titin ya sa wani ya sai mashin, sakamakon zai ɗau a caɓa ko daga dutse aka sauke ka a bakin titi sai ka ɗau mai babur ya kai ka gida. Kaga wannan ma ci gaba ne. In ya sauke ka za ka ba shi ₦50, ₦40, ya danganta in ma kana da kaya iya fin haka. To da wannan dai gaskiya ba za mu iya kwatanta iya adadin ci gaba ko amfanin wannan titi da yake da shi a gare mu ba.
Ga magudanan ruwa, ga fitilun kan titi, su kuma ta wane ɓangare ne suka inganta rayuwarku?
To alhamdulillahi, na farko kaga magudanar ruwa a da ni ma nakan fito 12n dare, ƙarfe 1 ana ruwan sama in gyara makwarara ruwa ya fice. Amma zuwa yanzu wallahi tallahi in dai an yi ruwa ko kwana anai In dai ka fito wajen gari, to ba za ka ce an yi ruwan sama ba. Ya bar kan titin ya shiga drainage, daga drainage ya tafi can kuma akwai mini dam, ma'ana 'yar karamar dam da ake tara ruwan, wadda don ya amfani mutane zuwa gaba ko don bayan shanun ruwa ko kuma a wani ne yake da sha'awar ya yi lambu. To yanzu haka shi kansa dam ɗin is under construction, amma dai ba a gama ba, sakamakon ruwan sama ya hana su in sun tona, kuma in ruwa ya shigo sai ya wawure inda suka tona su. Amma ganin haka sai aka bar shi sai zuwa lokacin da ruwa ya tsagaita.
Waɗannan fitilun kan titin a ɓangaren abin da ya shafi tsaron wannan gari, shin yaya kun samu ci gaba?
Mun samu ci gaba ba ƙarami ba tsaro, sakamakon gaskiya tun da aka sa wannan security light zai wahala mu ji an ce a nan garin yau an zo an saci akuyar wani, an sunce shanun gidan wani, ko da daddare a ce an tashi ɓarawo a gidan wani ko guri kaza, sakamakon ko ina da haske. Sannan ita kuma wannan sola kamar tana saving light ɗin ne, idan ba kowa a gun takan yi amfani da 40 watt ta hasko, amma ko ƙwaro ne ya zo giftawa to za ta dawo da 80 watt ɗin nan complete. To saboda haka ko muna zaune a nan muka ga wancan layin fitilun duk suna kakkamawa, mun san mutum ne ya bi layin ko dabba ko wani abu. Amma dai 'yan bijilanti na gari da sauran 'yan ƙungiya masu kula da harkar sace-sacen kayan mutane kuma sukan yi trekking ko su bibi abun. Amma tun da aka sa har yanzu dai mu ba a taɓa satar daidai da rago a garin nan ba.
To wane tabbaci za ku ba wa gwamnati na kula da waɗannan ayyuka da aka yi muku wajen ganin cewa ba ku bar su sun lalace ba?
Tabbacin da za mu iya bata na farko shine ni ina daga cikin kwamitin kula da garin, musamman abin da ya shafi tsaftace shi. A duk sati 2 na ranar Asabar mukan haɗa matasa 'yan ƙungiyarmu mu taru mu bi layi-layi da tsintsiyoyinmu, mu za mu jagoranci abin a share. Haka zalika in damina ce yanzu, duk inda muka tarar ciyawa ta fito ko kuma ruwa zai iya samun tsaiko, to za mu yi amfani da shovel da duk wani kayan aiki da za mu ga mun gyara wannan gun, ruwan ya fita inda ake so ya je. To gaskiya wannan abu alhamdulillah, domin kai ko yaro ne ya kama karfen yake jijjiga ya amar magana na sola kenan, bare kuma abin da ya shafi titi.
To ai dama gyara kayanka ba zai taba zama sauke mu raba ba. Tattaunawar mu kenan da wasu matasan wannan gari. Kazalika na sake tattaunawa da wani dattijo mai suna Alhaji Sunusi Aliyu. Na kuma fara da tambayarsa ne kamar haka. Baba, ka san yanayin wannan gari a baya, ga kuma yadda gari ya canza a yanzu. Yaya kuka ji?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ga wannan gwamnati. Mun samu ci gaba ba kaɗan ba. Mu dai daga tasowar mu kamo yanzu ba mu taɓa samun gwamnatin da ta ciyar mana garin nan gaba irin gwamnatin nan ba. Musamman shugabannin da muke da su suna ƙoƙari, suna ba da gudunmawa tsakaninmu da gwamnati. Alhamdulillah, mun gode Allah. Abubuwa ga su da yawa ba za su iya kirguwa ba gaskiyar magana, amma zan karanta kaɗan daga cikinsu irin ci gaban da muka samu. Na farko, tsohuwar Cece, Allah ya ba mu hanya mai kyau. Na biyu, Allah ya ba mu hanya ta cikin gari mai kyau. Na uku, Allah ya ba mu fitulu na layi, street light kenan, su ma masu kyau. Na huɗu, Allah ya ba mu ruwan sha a garin Cece. Na biyar, mun samu asibiti mai kyau muna amfani da shi. Na shida, muna da makaranta babba da ƙarama. Na bakwai, muna zaune lafiya da shugabanninmu. Saboda haka a nan babu abin da za mu yi gwamnati sai godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya. Kuma a hirye muke da irin duk abubuwan da gwamnatin nan ta zo da shi mu ba da ƙarfin gwiwa mu taimaka mata akai, insha Allah.
To baba, duk waɗannan ci gaba abubuwa da gwamnati ta kawo muku a wannan gari da kan lissafo, shin ya yanayin rayuwarku ta kasance a baya da babu waɗannan ayyuka ko kuma da aka ƙara inganta su?
To a zahirin gaskiya na ɗan taɓo baya kaɗan ba da nisa ba. Kafin mu samu hanyar nan da ta fito daga Kazaure ta je Dutse, a da ni direba ne, saboda haka daga tsohuwar Cece ina jigilar mota daga Cece zuwa Shuwarin. Wallahi tallahi wani lokaci in ruwa ya rikice ko rere sai na zaga ta Gaya da in je kasuwa. Mun samu wannan lokaci, mun daɗe muna wannan, gwamnati ta zo ta fidda mu daga wannan kangi. Muna da matsala irin na ruwan sha a wurare da yawa wanda sai a jakuna ko a wani abubuwa kafin a je a samo da su. Yanzu ko ina a gida ruwa gashi famfo za ka murɗa ka ɗiba ka sha, ba ka da wata matsala. Ga tuƙa-tuƙa a cikin gari, ga na masu aiki da hasken rana, ga sanin dai barkatai rijiyoyi muna da su, alhamdulillah.
To shi wannan aiki na titi da aka samu wadda da can babu shi, wadda aka yi muku shi har cikin gari, ya kuka ji da wannan aiki?
Alhamdulillah, sai godiya. Muna fahari da wannan aiki da aka yi mana.
Dan in ka kiyata cikin jihar Jigawa, ƙaramin ƙauye mai ƙaramin zama irin wannan, ban yi tsammanin muna da guda biyar ko shida wanda aka irin wannan aiki ba. Saboda haka ba abin da za mu ce gwamnati sai godiya.
To baba, wane tabbaci za ka ba wa gwamnati a ƙarshe a matsayinku na dattawa wannan gari wajen sanya ido domin alkinta waɗannan ayyuka da aka yi muku?
To alhamdulillah, kafin gwamnati ta ce komai akan wannan, mu ma muna ba da iya gudunmuwar mu akan cewa duk irin abubuwan da gwamnati ta aiwatar, kada mu mu zuba ido mu ce ita za ta kare mana su. Mu ya kamata mu ɗauki nauyin kare kanmu da kula da su, da in abubuwa in sun taso, in za mu iya gyarawa mu gyara, wanda ba za mu iya gyarawa ba mu yi rahoton a zo a gyara mana. Kuma ina kira da sauran jama'a da mu ƙara ba da gudunmawa ga wannan gwamnati, mu kuma yi mata addu'a yadda ta fara lafiya Allah sa ta gama lafiya. Mu mabiyanta da muke ƙarƙashin ta, mu kuma muna nan a hira muke da bata gudunmawa irin duk lokacin da take buƙata, insha Allah.
To muna godiya.
To Allah ya saka da alkhairi.
Salon mulkin ka yayi dan baba Habu fitilar Jigawa. Saraki riƙe muje, mu ba za mu bi 'yan san zuciya ba. Da kai mana ayyukan da ba za a yi kuka da kai ba.
Komin tsananin duhu ba za ya sanya makaho firgici ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Mai tatsar saniya ba za ya so a ɓarar masa akwashi ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Shi hange kun sani ba za ya kawo nesa kusa da kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Ku sani fa dangare ba za ya kai ga kada girman jiki ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Tsaro ko yayi tsaro ba za ya sa ajali ya ki bayyana ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Kusan ita hasada ba za ta kange rabon mai arziki ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Ilimi babban rabo ba za a zo da sani gun jahili ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Ni Hausa gidanmu ne, ba za na daina karatun nazari ba.
Salon mulkin ka yayi dan baba Habu fitilar Jigawa. Saraki riƙe muje, mu ba za mu bi 'yan san zuciya ba. Da kai mana ayyukan da ba za a yi kuka da kai ba.
To masu sauraro, a nan za mu dakata da shirin namu na yau. Ku kasance da mu a shiri na gaba. A madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin da abokan aiki Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa da Saifuddin Lawan Maɗaci. Mai kula da shirin Kabiru Zubairu Birnin Kudu. Zalkifl Abdallah Dagu da na kasance da ku ke cewa bisalam daga nan Sawaba fitilar rayuwa.